اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقوله لعيينة أو الأقرع: أنا أفرس منك بالخيل منك.
أنا أفرس Minka. An ce faɗarsa alaihi salamu li Uyainata bin Hisn ko kuma Al'aqra ibn Habis, ɗaya daga cikinsu dai, dukkaninsu dai Larabawan ƙauye ne ko masu gilza, masu kaushin hali na ɗabi'ar ƙauye. Sai Annabi alaihi ce: "Ana afrasu bil khayli minka." Shi ya fito ne ya ce da Annabi alaihi, "Ana a'lamu bil khayli minka." To da ya faɗa, Annabi sai ya san halinsa, Balaraban ƙauye ne, bai ce da shi a'a ba. Sai ce: "Ana afrasu minka, ana afrasu bil khayli, na fi ka firasa, fahimtar doki. Na fi ka sanin ta kan doki." Haka ya ce masa. Wannan afrasu ɗin nan daga firasa ne, na fi ka sanin ta kan doki. Wato sanin ta kan doki, wanda ya san doki in ya gan shi kawai ana jaye da shi, yana sanin mai jin linzami da mara jin linzami. Yana sanin wanda in aka ƙara ma kaza a linzamin zai ji, yana sanin aka ƙara ma kaza zai ji, yana ganin da an sa masa duka ba zai ji ba, kowace za ta gabansa ya sani. To Annabi ce: "Na fi ka sanin ta kan doki." Bai ce da shi a baka sani ba, saboda gilza hali. In za ka yi mu'amala da mutum ka san halinsa, magana za ka faɗa ka yi wacce ba za ta zame masa alaƙaƙai ko shi ije ya jeho kalma mara kyau ba.
وقوله لكاتبه.
Da ko faɗarsa ga mai marubucinsa.
دع القلم.
An ce ana tsammanin wannan yake masa magana Mu'awiya radiyallahu anhu, wanda suka fi kowa yawan yi wa Annabi alaihi rubutu su biyu ne. Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu da kuma Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. To an ce ana jin Muawiya ya gaya wa haka, ya ce: "Da ilqalama ala uznika."
على أذنك.
Ka sanya alƙalami a kunnanka.
To, فإنه أذكر للممل.
Azkaru lil mumilli. Shine mafi tunatarwa ga mai yin shifta. Wanda zai dinga maka shifta ka rubuta, to da ya ga alƙalamin ma zai tuna kawai sai ya maka.
هذا مع أنه صلى الله عليه وسلم كان
Tare da cewa shi manzala mai tsira da amincin Allah kana la yaktubu, baya rubutu.
ولكنه أوتي علم كل شيء.
Sai dai shi an bashi ilimin komai.
حتى وقد وردت آثار معرفته حروف الخط.
Bi ma'arifati hurufal Har sai da wato labari ya zo, wato masaniyarsa da huruful khaddi, harafan rubutu da ake yi.
وحسن تصويرها.
Da kuma yadda ake kera harafan, kai rubutun ya fito mai kyau.
كقوله.
La tamuddu.
لا تمدوا بسم الله الرحمن الرحيم.
La tamuddu. Ba'ul basmala ce ke faɗa. Wannan baɗin kakka yi ta da tsawo. Kaga ce kakka miƙar da Bismillahir rahmanir rahim. Ita baɗin a ce ashe ita tsawo ake mata, ba a yin ta gajeriya. Ba kamar iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ba. Saboda ita babu, wato babu ita ta abin nan ɗin hamzatul wasli wadda ake cirewa, saboda haka sai a sa alif ɗin ya tsawo. To inda yake faɗa cewa la tamuddu Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, to maganar rubutu ce.
To, رواه ابن شعبان من طريق ابن عباس.
Ibn Sha'bana ya rawaito daga tafarkin ɗan Abbas radiyallahu anhu.
وقوله في الحديث الآخر الذي يروى عن معاوية
Kuma faɗarsa a wani hadisin wanda aka rawaito daga Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu.
Annahu kana yaktubu bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama cewa shi na rubutu a gaban Annabi mai tsira da amincin Allah.
Faqala lahu.
Sai ce da shi:
Alqi dawata.
To ka kyautata ita tawadar, ruwan tawadar.
To, harifil kalama.
A yi shi ya yi sosai. Ko ka san ita tawadar ana so a yi ta ta yi, ko a yi ta da wanke, ta fi laushi, ta fi zama fankeke, ko kuma a yi ta da zige. Zigen kuma in an so ana yin sa da kesu, ko kuma a yi da gawayi. In za a yi da gawayin wanda yake na aduwa ya fi kyau, wanda ake sa shi a kasko ana gogawa, ana gogawa, to sai ya zama gari, da shi ake yin tawada, amma ba ta fiye zama mai laushi ba. Amma wanda aka yi da wanke shi ya fi laushi. In kuma rubutu za a yi wanda za a yi a cikin Alƙur'ani, to shi kuma da yambari ake yi. Shi ne yambari ko ruwa ya zuba baya wankewa. Shi ne kana so sai ka samo baƙin ƙarfe. Shi ne ake amfani da dumbu. Sai a saka shi a kwano a zuba dumbu, sai kuma a kawo ƙwan maƙera a saka, sai a samo kudiji a saka da makamantansu. In aka sa su suka yi kwanaki sai ya zama tawada. Kuma hannu hannu ne. Wani in ya yi kwana 3 shi ke ya zama tawada da za a yi. Wani kwana 7, wani ko zai kwan 30 ba zai ba, sai dai wani ya masa. Shi ne abin nan yambari kenan. In za a yi rubutu ake, a malam nama in zai yi rubutu mu yake sami masa. In an yi an zuba kawai sai ya zama tawada sosai. Za a sa gabaruwa irin ta jima, za a saka dumbu, za a saka ƙwan maƙera, za a saka kudiji. Ina jin akwai wasu rago da ake sa an zuba kwana 3 ya zama tawada. Da abin da ka rubuta ko ruwa ya zuba ba abin da zai same shi.
Wa harifil qalama.
Ka kuma yanka alƙalamin ya suka sosai.
To.
Ko ka yi kafe ko ka yi jirge.
To. Wa
Shi da ka kalli rubutu in ka sani, rubutun jirge da ka yi ka sani, rubutun kafe ma an sani. Ka san masu tahqiqi su ne suke sanin wannan. Shine manuscript, littattafai da aka rubuta na hannu. Idan mutum zo editing ɗinsa a jami'a ko ba a jami'a ba, tahqiqi, to sai ya gane tawadar ta wani zamani ce. Don tawada ma ana iya gane ta. In ka samu tsohon littafi, ta tawada za ka gane shekarunsa. Sannan in baka gane shi ta tawada ba, to sai ta alƙalamin. Ko wani zamani inda suke yanka alƙalamin su. Da ka ga wannan rubutun ka ce wannan littafin shekararsa 100 ko shekararsa ɗari kaza. In baka gane ba ne, to kuma sai an ɗauki littafin an kai shi laboratory, sun saka shi a ma'aunai, to sai su iya fitar maka da shekarunsa, sannan kai kuma sai ka zo ka ci gaba da aikin editing ɗin.
Wa aqimil ba'a.
Ya ce ka tsaye da ba ta tsaya cir.
To.
Wa farriqi sina, ka kuma bambanta haƙoran sini.
To.
In sin tana da haƙora guda uku, to ka fito da kowanne ya fito, ka ya zama dungu.
Kai ya to. Wala uwarriril mima.
Wala tu'awwiril mima, ka kuma ka makantar da mimi, ka yi ta wato ta rufe.
To. Ba ido.
Eh, ba ido, kar ka mai da ita haka, ka bi ta ƙofa ta fito sosai.
Wa hasinil la'a.
Hasinillaha, ka kyautata kalmar Allahu, saboda lafazin jalalati ne.
Wa
Wa muddar rahmana, rahmana kuma ka yi mata madda ka ja. Shine tsakanin mimin da nunin, ya zama akwai alif. Amma a rubutu na Usmaniya babu shi, shine muna ake kiransa aluja.
To, wajawwidin
rahima, ka kuma kyautata rubutun rahim. Shi ma sunan Ubangiji ne, ka yi shi mai kyau ka ɗan ɗasa shi.
Wa haza wa in lam tasihhu riwayatu annahu sallallahu alaihi wasallam kataba.
Wannan ya nuna cewa ko da ruwaya bata inganta ba, cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya taɓa yin rubutu.
Fala ya'ud.
Fala yub'adu, amma ba za a nesanta abun ba.
An yurzaka ilma haza.
Eh, ilmu haza.
A ilmantar da shi ko a arzuta shi da ilimin sanin rubutu, ko da baya yin rubutu da karatu, to Allah ba shi sanin yanda ake zai iya koya mai rubutun ma ya ce kaza za ka yi, kaza za ka yi.
To
A ba shi arzikin wannan ilimin ma wayu na alkitabata wal qira'ata.
Wal qira'ata.
Kuma a hana shi rubutu da karatu.
To.
To shi nasa hikima ce ba rubutun ba karatun, saboda karatun ya shiga ko ina. Saboda haka shi duk fitarsa da motsinsa karatu ne alayhi salam. Sahabbai suke ɗaukan hannu in fita zai yi, in dawa zai yi, in sauka zai yi, a duk inda yake motsinsa karatu ne. Saboda haka inda da rubutu za a dinga, ba za a tara wannan ilimin ba.
Wa amma ilmuhu sallallahu alaihi wasallama bi lugati arabi.
Amma saninsa sallallahu alaihi wasallam bi lugatil arab, da rasu wato harasan Laraba ko kuma yaren Larabawa.
To wa hifzu ma'ani ash'ariha.
Wa hifzuhu ma'ani ash'ariha, da kuma kiyayewarsa da ma'anar waƙe-waƙensu.
Wa amrun mashhurun.
Mashhurin al'amari ne wanda yake sananne.
Qad nabbahana ala ba'dihi awwal kitab.
Nabbahana, nabbahana.
Nabbahana.
Ala ba'di bi adi awwal kitabi.
ala ba'di Awwal kitab.
Mun faɗakar a bisa shashensa a farkon littafin. Ya faɗi yadda Annabi alaihi san ma'ani a shi'arul arab. Wanda yake cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. To sai ya cinga canja lafazin hadisi waƙar. Sai wani ya Rasulullah ba ke cewa ni ba mawaƙi ba ne, amma yana faɗa ne wannan abin da ya zo da shi ko ba daɗe ko ba jima sai ya fita sai ya shiga duniya. Dan Arafatu bin al-Abd shine yake cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawwadi wa yatika bil akhbari man lam tabi lahu batatan wa lam tadri lahu waqta maw'idi. To kuma abin da ya faɗa din shine gashi ya tabbata, sha addinin sai ya faskar sai ya shiga ko ina.
Wa kazalika hifzu likasirin min lugatil umami.
Hifzuhu Umami, haka nan kiyayewarsa da mafi yawa daga harasan al'ummai.
Wa ka qawlihi fil hadisi.
Kamar faɗarsa cikin hadisi.
Sana.
Sana sana, harshen Habashanci ne, wato kyakkyawa kyakkyawa.
Sanatun
Hasan shi bil habashi ya ce.
Wa qawlihi.
Ya kasurul haraj.
Yaksuru al-haraju.
Da ya ce kasurul haraju.
Wa huwa al-qatlu Biha.
biha. Shi ma dai harshen Habasha ne, haraj shine kashe-kashe.
To.
Yana cewa ƙarshen duniya in ya zo haka za ta yi yawa.
Wa qawlihi fi hadisi Abi Hurairata ashkam badardam.
Ashkan badarda. Shi ma ai waje ulbaɗani shine ciwon ciki.
Ai waje ulbaɗani.
Shi ma haka bil farisi ya ce da harshen Farisanci. Ila gairi zalika.
Ila gairi zalika mimma la ya'lamu ba'd
Da zuwa wani wannan haza, wanda sashen su ba wanda zai sani. Wala ya bihi, ba kuma zai tsaya da shi ba.
Wala yaqumu bihi. Wala bi ba'dihi.
Ko da shashensa.
Illa man marasa darsa.
Man marasa darsa, sai wanda ya goge wajen karatu.
Wal ukufa.
Alal kutubi, da kuma kifa ciki akan karanta littattafai.
Alal kutubi. Wal musafanati ahliha.
Banati Umrahu, da kuma zama da ma'abotanta tsawon rayuwarsa. To shine ake sanin ya san wa'annan, amma wa huwa rajulun kama qala Allah ta'ala anhu.
Wa huwa rajul. Kama qala Allah ta'ala ummiyun.
Shi mutum ne wanda kamar yadda Allah ya faɗa ummiyun.
Lam yaktub.
Tub wa lam yaqra.
Wa lam yaqra.
Baya rubutu baya karatu.
Wala urifa bi suhbatihi bi suhbatin min sifatu.
Man hazihi sifatu, ba a kuma sansa da abotaka da wanda yake da wannan siffar ta rubutu da karatu ba, ce abokinsa ne, wato kullum suna tare ba sa rabuwa, ba a saba saninsa da wannan ba.
Wala nasha'a baina qaumin lahum Ilmun.
ilmun. Kuma bai rayu cikin mutanen da suke da ilimi ba. Wala qira'atu li shay'in, ko kuma karatu da wani abu min hazihil umuri daga wayannan.
Wala qira'atun li shay'in min hadhihi al-umur. Wala urifa huwa qablun bi shay'in minha.
shay'in minha, sannan shi kuma tuntuni kafin wannan lokacin ba a san shi da wani abu daga wannan ba.
Qala Allah ta'ala.
Allah maɗaukakin sarki ya ce.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin
Kitabin wala takhutuhu bi yaminika al-ankabut.
Al-ayata. Innama kanat gayatu ma'arif al-arabi nasaba.
ya ce Gaya iya matuƙar ilimin Larabawa dai shine annasaba, ilimin nasaba.
Wal akhbara.
Wa akhbara awailiha.
Awaila.
Da labarin mutanensu da suka wuce.
Wa shi'ira.
Da kuma waƙa.
Wal bayana.
Da kuma iya magana. Wato wannan bayanin da yake ba na balaga ake magana ba. Na balaga daga baya ya fito.
To.
Ilimin balaga da ke ilimin ma'ani wal bayani wal badi, wannan ba shi ba ne. Wannan magana ta fito tar a ganta kamar an kera ta.
To.
Kuma duk balidancin mutum sai ya gane da wanda ake so a isar masa zai isa. Shi yasa Annabi alaihi salam ke cewa inna minal bayani la sihra.
To, wa inna ma hasala zalika lahum
ba'da tafarrugi ilmi lizalika. Wannan ya tabbata gare su ne bayan tattare rayuwa domin sanin haka.
Washigali
bi talabi, da kuma shagala da neman sa.
Wa bima hasati ahlihi
wa mubahasati ahlihi anhu, da ko binciken ahalinsa akan wannan, ta bincika su dan a samu.
To, wa haza fannun nuqdatun
min bahari ilmihi sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallama.
Wannan fanni ne da nukudatun, wato ɗigo ɗaya ne min bahari ilmihi, daga kogin ilimin sa alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wala sabila illa jahdi
ila jahdil mulhidi li shay'in mimma Ba tafarki wato na musu Ga mulhidi wanda yake mai musu ga wani abu daga abin da muka ambata, wani ya musu ya ce ba haka ba ne.
li shay'in mimma zakarnahu. To. Wala wajada kafaratun hilata fi daf'i ma Nassasnahu.
fi dafi ma nassasnahu. Sannan kafirai ba samu wata hila ba ko wata dabara cikin ije abin da muka lissafa ɗin nan.
To, illa qaulahum asadirul awwalina.
Sai dai faɗarsu Duk abin da suka ce asadirul awwalina.
Kawai wa inna ma yu'allimuhu basharun.
Shi ma dai abin da suka dinga sirri kenan, inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne yake koya masa.
Faradda Allahu qawlahum bi qawlihi.
Ubangiji ya wato ya juyar da maganar su ko ya musu raddi da faɗarsa.
Lisanul ladzi yulhiduna ajamiyyun
ilaihi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wanda suke ta maganar a kansa suke cewa shi ya koya masa, ai a ajami ne, ajami ne bai bayi wanda ba mai larabci ba. Amma shi Qur'ani lisanun arabiyyin mubin, sadaka ba za su daidaitu ba.
Summa ma qaluhu Iyani.
Mukabaratul iyani. Wato mukabar iya girman kai ne na abin da yake a fili an sani, mutum ya ƙi yadda.
To, fa innal ladzi nasabu ta'limahu ilaihi.
Nasabu ta'limahu Domin wanda suka nasabta koyan iliminsa ga Annabi alaihi wasallam, a gurinsa Annabi ya koya.
Imma Salmanu.
Salmanu ko Salmanu.
Aw Abdurrumi.
Abdurrumi. Ko kuma wani bawa mutumin Rum.
Wa Salmanu innama arafahu ba'da al-hijrati.
ba'da Hijrati. Shi Salmanu bai san Annabi alaihi salamu ba, Annabi bai san shi ba sai bayan hijira. An shekara 13 maka Qur'ani na sauka, to ta ina Salmanu ya koya masa?
Wa nuzulul kasir min al-Qur'ani.
Da kuma saukar mafi yawa na Alqur'ani ya sauka a surorin Maka suna da yawa.
Wa zuhuri ma la yan'addu min al-ayat.
Da Ayati, da bayyana abin da ba zai ƙididdigo wani ayoyi.
To, wa amma rumiyu.
Amma shi wannan bawan mutumin Rum.
Fa kana aslama.
Ya musulunta ne.
Wa kana yaqra'u ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama.
Yana karatu ga Annabi alaihi salatu wassalam.
To, waqtulifa fi ismihi.
An yi saɓani akan sunansa.
Wa qila.
Wata faɗa aka ce.
Bal kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yajlisu indahu.
Inda al-marwati.
Inda al-marwati.
Manzala mai tsira da wanshala na zama a gurinsa a daidai dutsen Marwa.
To, wakilahuma ajamiyyun lisani.
A jami'in lisani, duk su biyun da Salmanu da wannan Abdul Rumi duk wani ba a jaman harshe ne, ba Laraba ba ne.
Wa humul fusa'ul Luddu.
Luddu. Su kuma waɗanda suke maganar duk fasihai ne, alluddu ko masu tsaurin gaba.
To, wal khudaba'ul lusun.
Lusun Sannan masu huɗuba ne allusun, masu tsananin fasaha.
To, qad wajazu.
Kar ajazu.
Ajazu an ma'ariratin.
Kuma suka gaza An mu'aradati, wajen jayayya da shi.
atabi. Ma atabihi ba.
Abin da ya zo da shi.
Wal itiyani bi mislihi.
Da kuma zuwa da kwatankwacinsa.
Bal an fahamin.
Wasfihi wa surati wajen fahimtar siffarsa da surar ta'alifinsa.
Wasfihi wa surati. Ta'alifihi wa nasmihi.
Da kuma nazaminsa.
Fa kaifa bi ajamiyyin Alkana.
Ajamiyin alkana. To su Laraban sun kasa mabale a jami alkana wanda yake mara basira, bakin da wato a sarƙe yake, ba zai iya Wato bayyana abin da yake kansa, la yakadu yubin.
Eh, na'am.
Ya ce haka ne.
Wa qad kana Salmanu aw
Bal'amur Rumi, ko Salmanu ko Bal'amur Rumi, aw ya ishu, ko kuma sunansa ya ishu, Aw jabru, ko kuma jabru, Aw yasaru.
aw To. aw yasaru ala ikhtilafihim Fi ismihi.
Fi ismihi, Sabaninsa akan sunansa.
To, bain azhurihim.
Yana tsakaninsu ne.
Yukallimunahum mada a'marihim.
Mada a amari, Yana zance da su ne tsawon rayuwarsu.
Fa hal hukiya an wahidin minhum shay'un?
Shin an hakaito daga wani daga cikin wayannan wani abu?
Min misli ma kana yaji'u
Ji'u bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake zuwa da shi.
Wa hal urifa wahidun minhum min ma'rifatin shay'un min zalika?
Shin an san ɗaya daga cikinsu wajen saninsa da wani abu daga cikin wannan? Idan wani Qur'ani ya zo da su, an san a cikin wayancan da aka lissafa akwai wanda ya san wannan?
Wa ma mana al'aduwi hina izin ala kasratin adadihi?
Me ya hana al'aduwa, maki, hina izin, a wannan lokacin, ala kasarata adadihi, da yawan wato adadinsu, suna da yawa,
wa du'ubin
da kuma dawwama wajen neman sa, hasadihi, da kuma ƙarfin hasadarsa, haza, su ma su je su zauna gurin Salmanin ko wajen Abdul Rumi.
wa quwwati an yajlisa ila To, fa ya akuza anhu Aidan.
kuza anhu, kuma ya je ya koya. Aidan kuma.
Ma yu'aridu bihi, wa yata'allama minhu, ma yahtajju ala shay'ati,
bihi, abin da zai zo ya jayayya da shi shi ma. kuma ya koya daga gare shi, tajju bihi ala shi'atihi, wanda zai yi jayayya da shi ya kafa hujja da shi a bisa magoya bayansa.
Ka fi'ilin Nadar bin Harisin,
kamar aikin da Nadar ibn al-Haris ya yi,
bima kana
yukhariqu bihi min akhbari kutubihi, wanda yake tsatsarawa daga labaran littattafansu.
bihi min akhbari Wala gaban nabi sallallahu alaihi wasallam an qaumihi.
Annabi mai tsira da wancan ko bai fa kuma gaburan mutanensa.
Wala kasurat
Ikhtilafatu
ikhtilafatuhu ila bilad ahli
ahli kitabi, sannan kai komowarsa ba ta yawaita ba a tsakanin ƙasashen ahlul kitabi.
Fa yuqalu innahu istamadda
Tamadda min, balle a ce shi ya tsotso daga gurinsu ne.
Bal lam yazal bayna azhurihim
Baina azhurihim, bai guce baina tsakaninsu.
Yar'a fi sigarihi wa shababihi.
fi sigarihi wa shababihi, Wato yar'a fi sigarihi, Wato yana kiwon dabbobi a ƙuruciyarsa, wa shababi, da samartakarsa.
To. Ala adati anbiya'ihim.
A bisa al'adar annabawansu. Duk suna kiwon dabbobi ne.
Summa lam yakhruj.
To shi ma ya yi saboda sun kiwon dabbobi, wato ya san yadda ake tafi da su.
To.
Shi kiwon dabbobi da aka ce annaba sun yi, ba wai magana ce ta tawaru'u kawai ba, a'a, sani da basira. Wanda ya san kiwon dabbobi, za ka ga ya san sunansu, yana da inkiya da yake musu. Idan ta yi kuka, yana gane kukan gajiya. In ta yi kuka, yana gane kukan ƙishirwa, yana gane kukan yunwa, yana gane kukan wani abun tsoro ya taso, yana gane kukan ɗanta ya faɗa wani guri ba ta iya ɗauko shi ba. To duk mai kiwon dabbobi ya san wannan. So da haka annabawa ake fara tarbiyyantarsu akan wannan, so za su shugabanci jama'a, su zama sun san duk matsalolinsu. Shine wannan.
Summa lam yakhruj an biladihim.
An Sannan bai fita daga ƙasarsu ba.
Illa fi safaratin.
Sai dai tafiya balaguro ɗaya.
Aw safratayn.
Ko kuma balaguro biyu.
Lam yadul fihima Muktusu.
fihi ma muksuhu muddatu. Ya ce lam yadul fihi ma muksuhu.
To.
Dukkan balaguran biyun, wato zamansa bai daɗe ba, ya ce ya je can ya daɗe.
To, muddatan yahtamilu fiha ta'limul qalili.
ta'alimul qalila, Wato gwargwadon da zai yiwu a ce an koyi ɗan wani abu ma na karatu.
To fa kaifa
Fal kasiri, balle ko mai yawa. To bai taɓa yin wannan ba.
Bal kana fi safarihi fi suhbati Qaumihi.
Fi suhbati qaumihi. Bace bari ya kasance a balaguran nasa fi suhbati qaumihi, yana tare da mutanensa ne.
To, wa rafaqihi.
Wani faqihi, da abokan tafiyarsa.
Wa ashiratihi.
Da danginsa.
Lam yagib anhu.
Anhu, bai faku gabaransu ba a ce ya wai ba su gan shi ba.
Wala khalafa haluhu muddata maqamihi.
Amihi bi Makkata, sannan halinsa bai saba ba zamansa a Maka.
Min ta'alimi, Wato na koyan ilimi.
Min ta'alimin. Wa ikhtilafil
ila habari, da kuma kaiwa koma wajen wani gawurtaccen malami, shine habar.
Au qassin.
Ko kuma wani qisis.
Au munajjimin.
Au kahinin ko? To.
Eh, au kahinin.
Ko kuma wani boka ya je koya masa surkulle, duk bai taba zuwa ba.
To, bal law kana hadha ba'du kulluhu lakana majmi'u ma utiya bihi fil mu'jaz al-Qur'ani.
Mu'jizar Qur'ani qadi'an. Yace bal law kana hadha ba'du. Da wannan da ya kasance ma kulluhu baki ɗaya. Da kana maji'u ma ata bihi. Da zuwan abin da, wato zuwan abin da ya kawo ya zo da shi mu'jizar Qur'ani qadi'a. Wato wannan gagara koyon Qur'anin qadi'an li kulli uzrin, ya yanke kowane irin uzuri.
To.
Wa mudhidan, ko mai kirmewa ne, li kulli hujjatin, da wata kowace irin hujja za a kawo. Mujalliyar li kulli amrin, mai kuma bayyana ne ga kowane irin al'amari. Qur'ani kaɗai ya isa. Ba ko ina ije koyi wani abu ba alaihi salam.
Faslun.
An ba'uhu ma'al mala'ikati wal jinni ko? Eh, to wannan fa suna magana akan labarinsa tare da mala'iku da kuma aljanu.
To.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallama wa karamatihi wa
Ayati, daga cikin khususiyarsa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da karamominsa, wa bahir ayatihi, da kuma ayoyinsa suke mabayyana masu rinjaye.
To, in ba'uhu ma'al
mala'ikatu wal jinni, labarinsa tare da mala'iku da aljanu.
To, wamdidadu
wa imdadullahi lahu bil mala'ikati, da kuma imdadin da Allah yake masa
bil mala'ikati, wa da'atul jinni lahu.
Imdad shine a kawo maka taimako.
To.
Shine da harshen zamani ake cewa reinforcement. Reinforcement wanda ake na soja ko wasu jami'an tsaro, wani abu izo a ƙara turo maka wata runduna da za ta taimake ka. To Allah ya masa ka da mala'iku.
To, wa ru'yatul kasiri
da'atul jinni lahu, da kuma biyayya da aljanu suka masa. Wa ru'yatu kasiri min ashabihi lahu, da kuma mafi yawan sabansa duk sun gansu, suna ganin aljanu, suna ganin mala'iku. Alayhi salatu wassalam. Yasa Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, wanda bai sai Tabuka ɗin nan ba, bayan ya girma ya daina gani, yake sha da sabai da za a je da shi, inda yana da ido zai je nuna musu a gudun Badar, zai ga musu inda ya ga lokacin da mala'iku suke saukowa.
قال الله تعالى: وإن تزاهرا عليه
Wa in tazahara fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu. Lokacin da abin ya kai komo kenan.
Al'ayata.
Da Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Hafsa. Sai in suka haɗe kai gare shi to sani sai da Allah ya shiga da kansa. Shi yasa duk wani mutum mai aure mai mace daina wani cika baki, shi mace wasu ita masa ba, yayi kuskure. Annabin Allah da Allah ya aiko rahmatul lil alamin, komai ke mabiyayya, ma da mata suka sa shi a gaba, suka haɗe kai, sai da Ubangiji ya yi musu ahir, ce fa inna Allaha huwa maulahu, Allah shine maulansa mai jibintar lamarinsa.
Wa Jibrila.
Wa Jibrilu, da Jibrilu, wa salihul mu'minina, aka ce shine sai na Abubakar radiyallahu anhu. Sannan wal mala'ikatu ba'da zalika zahira, sai suka ce mun haƙura.
Al'ayatan. Wa qala iz yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu.
fasabbitu allazina Yanda Ubangijin ka yi wa mala'iku wahayi, ya ce anni ma'akum, ina tare da ku, fasabbitu allazina amanu, ku je ku tabbatar da daga masu imani. An ce su ma mala'ikun a ranar suka samu wannan alfarmar saboda annabi Allah bai taba ga masa anni ma'akum ba sai saboda shi.
Wa qala tastaghithuna rabbukum fastajaba lakum
Tastaghithuna anni mumiddukum, shi ma haka lake neman taimako.
Ayatayn.
Allah ya amsa masa, ya ba su taimako na mala'iku.
Al-ayatayn.
Aya zuwa ayoyi guda biyu.
Wa qala isarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana.
Haka ya ce.
Al-ayata.
Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi.
حدثنا سفيان بن عاصي فقيه سماعي عليه.
سفيان بن العاص الفقيه. Bi sama'i alayhi. Sufyan dan Asa al-faqihu da sauraro na gare shi ya zantar da mu.
حدثنا أبو ليس
Abu Laysa Samarkandi, Abu Laysa Samarkandi ya zantar da mu.
قال حدثنا عبد الغافر
Abdul Gafir al-Farisi, Abdul Gafir al-Farisi ya zantar da mu.
حدثنا أبو أحمد الجلودي.
Al-Jaludi, Abu Muhammad al-Jaludi ya zantar da mu.
حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyan ya zantar da mu.
حدثنا مسلم.
Muslim ya zantar da mu.
حدثنا عبد الله بن معاذ.
Abdullahi dan Mu'az ya zantar da mu.
حدثنا أبي.
Abi babanmu ya babana ya zantar da mu.
حدثنا حدثنا شعبة عن سليمان
Shu'batu Shu'batu ya zantar da mu. An Sulaiman Shaibani.
شيباني سمع زر بن
Zir bin Hubaysh ya ji Zir dan Hubaysh.
To عن عبد الله.
Shi kuma ya karɓar daga Abdullahi.
قال لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Amin ayati rabbihil kubra. Qala ra'a Jibril alaihi salam fi suratihi, ya ga Jibrilu alaihi salam a cikin surarsa sosai.
له 600 جناح.
Mi'ata janahi, yana da fuka-fuki 600, amma biyu ne suka rufe mahudar rana da mafaɗarta.
Ba biyu.
Baya biyu tak.
Wallahi.
Ba inda sauran za su buɗe sai an mustawan ya buɗe kama ba a sa komai ba ma.
Wal khabar fi muhadathatihi ma Jibrila wa Israfila.
Sati ma Jibril Israfil wa gairi ma min al mala'ikati. Labari wajen zancensa da Jibrilu da Israfil da waɗansu daga cikin mala'iku.
Wa gairihima min al-mala'ikati. Wa ma shahadahu min kasratihim
Hadahu min kasarati, abin da ya gani na yawansu.
Wa izami surati ba'dihim
Suwar ba'dihim, da kuma girman surorinsu.
Lailata Isra'il
Ranar daren Isra'i mashahurun, abu ne shahararre, ya gansu da yawa.
Wa qad ra'ahum bi hadratihi
Bi hadratihi jama'atu min ashabi fi mawaɗin mukhtalifa, jama'a daga cikin sahabbansa a bigirai daban-daban.
jama'atun min ashabi
Ra'ahum, sun ga mala'iku bi hadratihi, wato a gaban annabi alaihi lokacin da annabi yake gura.
To mukhtalif fi muwadin
Shine gurare daban-daban.
Fara'a ashabuhu Jibril alaihi salam fi surati rajulin Yas'aluhu anil islam
Sahabbansa sun ga Jibrilu rati rajulin, a cikin suran mutum. anil Islami wal imani, yana tambayarsa akan musulunci da imani. Shine shekara ta 10 kafin ya tafi hajjin bankwana.
To
Ya zo yi masa tambayoyin nan guda huɗu alaihi salam.
Wara'a Ibn Abbas wa Usamatu bin Zaidin wa gairuhuma indahu Jibrila Di
indahu fi surati Dihiyata. Da Ibn Abbas da Usamatu dan Zaid da waninsu a gurinsa sun ga Jibrila a surar Dihiyatul Kalbi.
To
Wani sahabi ne kyakkyawa, mai kyakkyawar sura.
To
To suka gan shi, sai in zai zo sai zo da surarsa. Ita ma na Ummu Salama wata ran ta taba ganin sai ce wannan waye? Da ya tace Dihiyatu ne, ce a Jibrilu ne.
To wa yasarihi
Wara'a Sa'adun.
Wa yasa to wara'a Sa'adun ala yamini
Sa'ad ya yaminihi wa yasarihi Jibril wa Mika'il.
Jibril wa Mika'il.
Sa'ad ya ga Jibril, wato a dama annabi alaihi da hagunsa ya ga Jibril da Mika'il.
Fi suratin rajulaini alaihima Siyabun biru.
Rajulaini alaihima siyabun bid. Suran mutane guda biyu, kowanne yana da farin kaya ko farin tufafi.
To wa mislu To wa misluhu an gairu wahidin.
Kwatankwacinsa daga wanda ba mutum ɗaya ba, wato mutane da yawa sun gani.
To wa sami'a ba'duhum zajral mala'ikati khailaha yawmal Badr.
Kai da hayawa Badar. Waɗansu sun ji yadda mala'iku suke ba dawakinsu tsawa.
To
Wato ranar Badar.
To
Jibrilu ya sauko da cicciro, ya sako falmara, ya saka irin hulan nan, ya wata shiga ta sana Abubakar radiyallahu anhu. To shi Shibalid da ya zo ya ce la galiba lakum al-yawma wa inni jarin lakum, ya wanda ya sai karya ku, na kawo muku gudunma, ni barde ne, amma ran ma tara alfitata ne na kasa alaƙi bai ina ganin Jibril ya sako akan cicciro.
Ya riga ya gama haɗa fitina, sai ce yau ba zan iya taimakon ku ba. Shi ke sai ya gudu ya bar su. To ya a lokacin ba yanda za a yi abin ya jini, an riga an gama, ya kai sai a baro.
Wa ba'aduhum ra'a tadayur al-ru'usi min al-kuffar.
Ru'usu min al-kuffar. Wani kwansu kuma sun ga irin tashin kawuna na kafirai, wala ya launa dariba, amma ba sa gani mai sare ga cin kai ya tsinke ya fita.
Wala yarawna dariba.
To mala'iku shi sare su.
Wara'a Abu Sufyan bin Harisin yawma izin rijalan biran ala khailin biluqin bayna samai wal ardi ma yaqumu laha shay'un.
Baina sama'i wal To Abu Sufyan bin al-Haris, wato yan mazaza suke da Annabi alaihi salam, yana cikin mutum biyar a duniya suka fi kowa kama da Annabi alaihi salam, amma kuma akwai ja ya ja, an yi ta rigima da shi. Shine wanda Salam a Hassani yake cewa ala abalik Aba Sufyan anni fa anta mujawwafun nakhabun hawa bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdu dari sadar hal ima'u. Allahu akbar. Yana nan a Baki'a da shi da Aqil ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Ja'far, inda Annabi yake tsaya na aka binne su. Da yake azal ɗinsa ta gare shi, sai da ya musulunta. Lokacin da ya bi Annabi alaihi Madina, suka da shi a hanya, ya tafi buɗe maka, sai na Ali ya ce da shi roƙe shi, ba zai so Annabi Yusuf ya fi shi karamci ba, roƙe shi. Sai ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakadiina. Sai ce shikenan, na ƙyale ka, mu tafi. Suka tafi. Kuma da aka je Hunaini, da aka dare, sai shi din ne ya zauna yana riƙe da alfadarar. Sai ce man, sai ce ana Ibnu ummika. Dama mace ɗaya ce ta shayar da su, shi ma wadda ta sha da Annabi farko, shi ma ita ta ba, dan jikan Abdulmuttalib ne, dan Haris ne ibn Abdulmuttalib. Kaga ya zama alƙinsa ta gari, yana nan a Baki'a. To shi ma ya ga wato mala'iku, ya ga dawakinsu amma ciciro baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, su ne masu ɗigo-ɗigo, fari da baƙi, fari da baƙi doki. Ma ya kuma Wani abu da yake riƙe da ita.
Ma yaqumu laha shay'un. Wa qad kanat al mala'ikatu tusafihu Imrana bin Husayn.
Tusafi Imran ibn Husayn. Mala'iku suna musafa da Imran ibn Husayn radiyallahu anhu. Kai. Ai shi sai dai bai addu'a ba. Shi ya fi so ma a gaya masa wani ya mutu.
To.
In dai ice Allah fitar da shi daga wuta shi aljanna, shi ke an gama. Imran wasa ne, amma fa shekararsa 20 ina istilka, zub da jini. Duk abin da ya ce da Allah ya yi maka wannan cutar ka daina ta har abada. Amma shi tasa in ya roƙa ba za a yi ba. Wanda ya isa haka yake son sukura. Kuma shi ko addu'a kake, in ka haɗa da sunansa ka roƙi Allah, sai ya amsa maka. Ai ba na wasa ba ne Imran ibn Hussein radiyallahu anhu.
Shine suke masa
Sai ku suna musafaha da shi. Yakan raka annabar sun gidan Nana Fadima radiyallahu anha, yana bin sa.
Wa ara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Hamzata Jibrila fi Ka'batin fa kharra maghshiyan alayhi.
Fa kharra magashiyan. Annabi sai ya nuna Hamza Jibrilu a Ka'aba, sai ya faɗi a sume.
To. Wara'a Abdullahi bin Mas'udin Jinna lailatal jinni.
Aljinna. lailatul Abdullahi dan Mas'ud ya gama aljanu lailatul jinni, ranar daren aljanu.
Wa sami'a kalamahum.
Kuma ya ji zancen su.
Wa shabbahahum bi rijalil zubdi.
Ya kwatanta su da zadar zuɗu, kabila ce.
To, wa zakara Ibn Sa'adin an Mus'ab bin Umairin lamma qutila yawm Uhudin rayat Ala surati.
akhadha rayata malakun ala surati. Ya ambata Ibn Sa'ad cewa Mus'ab radiyallahu anhu, yanda ake masa shahada a Uhudu, Akazar rayata malakun ala suratihi. Sunan mala'ika ya zo da surar shi Mus'abun ya riƙe tutar.
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول له: تقدم يا مصعب.
Taqaddam ya Mus'ab. Taqaddam ya Mus'ab. Annabi sa igaba Mus'ab, igaba.
To, فقال له الملك: Lastu bi Mus'ab.
Lastu bi Mus'ab. Sai mala'ika ya ce ni ba Mus'ab ba ne.
فعلم أنه ملك.
Sai ya san mala'ika ne.
وقد ذكر غير واحد من المصنفين.
Wato wani mutum ɗaya daga cikin masu tasnifi ya ambaci cewa
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
daga Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa shi ya ce:
أنه قال: بينا نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل شيخ بيده عصا.
Bihi Ya ce muna zaune gurin Annabi alaihi sai ga wani tsoho ya zo a hannunsa da sanda.
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ala sai wa Annabi mai tsara da wancan Allah sallama.
فرد عليه.
Annabi alaihi ya juye masa da sallama.
وقال صلى الله عليه وسلم: نغمة الجن، من أنت؟
Ya ce na ga matul jinni, wannan murya ai ta aljanu ce, sautin na aljini ne.
To, قال: أنا هامات بن هيمن بن لاقس بن إبليس.
ibn Iblis. Yace ana Hamatu ibn al-Haisami ibn Laqisa ibn Iblis, ni ne Hamatu dan Haisamu dan Laqisa dan Iblis in kansa.
فذكر أنه لقي نوحا من بعده
Wa man ba'da fi hadisin dawilin, ya ambace shi ya haɗu da Annabi Nuhu alaihi salam da wanda yake bayan sa ga cikin annaba alaihi salam a cikin hadisi mai tsawo.
في حديث طويل. وأن النبي صلى الله عليه وسلم علمه سورة Min alqur'ani.
Suwara min alqur'ani. Annabi tsara mace Allah ya sanar da shi wasu surori na Qur'ani.
To, وذكر الواقدي قتل خالد ابن عند هدم
Inda hadami hil Uzza lissauda allati kharaja lahu nashizatan sha'raha uryanatan fajazzalaha bi sayfihi.
السوداء التي خرجت له شعرها. To.
To shi wancan ya masa hira.
To.
Yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasiha, ya san bai isa ce zai wani yaudare shi ba, don inna ibadi laysa laka alaihim sultan, daman bai isa sai kakkai hasada.
To.
Ita na yi
To.
na yau Annabi Adam sallallahu kore daga rahama. Kar kai kwaɗayi. Shi Annabi Nuhu ya Allah ya fi da shi daga aljanna. Idan ga gaya masa karkai kaza, karkai kaza, karkai kaza, dan bai isa ce zai roƙe shi ba.
To.
To Waƙidi kuma ambaci cewa Khalid ibn al-Walid, Annabi alaihi ya tura shi je ya sare gunkin Uzza. Ya sare, yana kufuranaki la kufuranaki, sare ta. To da ya sare ta shine lissau da'ilati kharajan lahu. Sai wata bakar mace ta fito, baki kirin, Ta fito da gashinta kuma uryana, tsirara, haihuwar uwarta.
To.
Fajazzala sai sa takobi datse ta.
Fajazzalaha. Bisayfiha.
Ya sa datse ta takobi, sai aka ji wata ƙara.
To.
Duk Jaziratul Arab sai da suka ji ƙara.
Wa alaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala lahu tilka Uzza.
Tilkal Uzza. Sai ya ga Annabi alaihi ga abin da ya faru, ga wacce ya gani ya datse ta, ya ji ƙara. Sai Annabi ya ce ita ce Uzza din, shedani ne.
To.
Shi ya gani ya sare.
Wa qala sallallahu alaihi wasallama inna shaytana taqallabtul liyaqa ala salati.
Tafallatar bari hata zai kada alayya salati. Shaitan jiya ya zo. Yana ɗan tsalle-tsallensa da dan ya yanke min sallah.
To, fa amkani
Kanan Allahu minhu, sai Allah ya ɗora ni a kansa.
To, fa akhadhtuhu Fa aradtu an arabbidahu ila sariyati suwari Masjidi.
Fa akhastuhu, sai na kama shi. An arbidahu ila min sawari masjidi. Sai na so in ɗaure shi a bisa al'amudi daga cikin al'amudan masallaci.
Hatta tanzuru ilaihi kullukum.
ilaihi hakku gan shi Kullukum, baki ɗayanku.
Fa zakartu da'awatal ahi Sulaimana.
Akhi Sulaiman. Sai na tara addu'ar ɗan uwana Suleiman da ya ce rabbi gifirli
Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Faraddahu Allahu khasi'an.
Sai Allah mai da shi a taɓe.
Wa hadha babun wasi'.
Babun Wasi'un, wannan babi ne mai faɗi da yawa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.